Menene alaƙar ki da Adam A. Zango?
Ubangida na gari kenan. Ubangida na ne, ina alfahari da shi sosai. Sabida kusan duk abun da na zama a harkan rawa na ɓangaren waƙa, ba gidan wasa ba. Gaskiya kusan in ce shi ne wanda ya bani supporting, ya bani goyon baya tun ban kai babban isa ba. Ba ma a san wace ce Asiya Ciyalidi a ɓangaren irin wannan harkan rawa na ɓangaren Kannywood ba, ba ɓangaren gidan wasa ba. Muke yin waƙa da Adamu.
A cikin bidiyon nan za ku ga yadda aka yi wata hira da Asiya Ciyalady, inda ta bayyana wa mutane cewa Adam A. Zango ubangidanta ne, sannan kuma duk abin da ta zama a harkar rawa na ɓangaren waƙa, Adam A. Zango shine sanadi, domin ta sanadiyarsa aka santa har ta samu ɗaukaka da sauran abubuwa. Haka zalika kuma an tambaye ta akan cewa idan misali idan ta yi aure mijinta ya ce zai ba ta jari akan ta daina harkar waƙa da rawa, za ta daina, inda ta bayyana cewa ƙwarai za ta daina domin aure gaba yake da komai kuma shi rufe ƙofa ne. Haka zalika kuma za ku ga yadda jaruma Khadija Mai Numfashi ta je ƙasar Cote d'Ivoire domin ta gudanar da wasa na ƙarshen shekara domin ta nishaɗantar da masoyanta na ƙasar Cote d'Ivoire da dai sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, kada ku manta ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da ya ɗora sabbin videos. Bidiyon farko da zan fara ɗora muku shine da za ku ga aka yi wata hira da Asiya Ciyalady a gidan rediyo, inda ta bayyana wa mutane cewa Adam A. Zango ubangidanta ne a masana'antar Kannywood, sannan kuma duk abin da ta zama a harkar rawa na ɓangaren waƙa, Adam A. Zango shine sanadi, domin ta sanadiyarsa ta samu ɗaukaka ta je inda ba ta tunani tun ba a san ta ita ba kowa ba ce ba har ta zo ta samu ɗaukaka daidai gwargwado. Haka zalika kuma an tambaye ta akan cewa wa take so a masana'antar Kannywood wanda take jin irin za ta iya auren shi, sai ta ce ita gaskiya ba wanda take ji tana so, kawai dai ita sai dai in mutum ya ce yana son ta, sannan in ta ga yayi daidai da rayuwarta za ta ji tana son sa. Haka zalika kuma an mata tambaya akan cewa misali idan ta yi aure mijinta ya ce zai ba ta jari akan ta daina harkar waƙa da rawa, za ta daina? Sai ta bayyana cewa ƙwarai za ta daina sosai da sosai.
Miji ya ce zai baki jari, za ki iya haƙura ki bar rawar gala?
To, duk wani abu da kake yi a matsayinka na misali ko budurwa ko bazawara, idan ka yi aure ba za ka iya barin shi ba. Ai aure rufe ƙofa ne. Sosai ma.
Sannan da akwai wani wanda kike burin yin rawa da shi a gidan gala ko a harkar fim?
To, harkar fim waye ban yi rawa da shi ba?
Babu.
Gaskiya sai dai ɗaiɗaiku wanda maybe ba sa yi.
Na'am. To misali da akwai wani wanda kike jin kina son shi a ranki, zaki iya auren shi a harkar fim? Ko da kin faɗa masa ko biki faɗa masa ba. Wanda ke kina son shi.
Gaskiya ne ban taɓa ji ina son, kawai dai ni ban taɓa ji ina son kawai in ga namiji haka in ji ina son sa haka da soyayya ko ina so in aure shi ba gaskiya. Ni dai ban taɓa ji ba gaskiya. Amma idan an zo an ce Asiya ina son ki, na kalle ka na ga rayuwanka yayi daidai da nawa. Zan aure ka mana.
Menene alaƙar ki da Adam A. Zango?
Ubangida na gari kenan. Ubangida na ne, ina alfahari da shi sosai. Sabida kusan duk abun da na zama a harkan rawa na ɓangaren waƙa, ba gidan wasa ba. Gaskiya kusan in ce shi ne wanda ya bani supporting, ya bani goyon baya tun ban kai babban isa ba. Ba ma a san wace ce Asiya Ciyalidi a ɓangaren irin wannan harkan rawa na ɓangaren Kannywood ba, ba ɓangaren gidan wasa ba. Muke yin waƙa da Adamu. Akwai wani abu da ban mantawa da shi. Farko farko da na fara yin waƙa da shi, waƙa ta ta farko da shi, akwai wata waƙan Usaini Danko Fari da Baki, wacce yake zagi yake cewa kutuma durin uwa. Waƙan ban sani ba kukin santa. Su tare da Adamu muka yi ta.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda jaruma Khadija Mai Numfashi ta je ƙasar Cote d'Ivoire domin ta gudanar da wasar ta nishaɗantar da masoyanta na ƙasar Cote d'Ivoire ɗin da dai sauransu. Za ku ga yadda ta sauka daga airport, inda mutanen da suka gayyace ta can ƙasar suka je suka ɗauke ta suka kai ta hotel ɗin da za ta zauna da dai sauran abubuwa. Sannan kada ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa Domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sababbin videos.
Kin ka fito haka? To, sannu da zuwa.
Yawa.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya Najeriya? Sai yayi.
Da daɗi Najeriya.
Da daɗi ko?
Sosai.
To, barka da zuwa. Kenan gobe za mu gabatar da wasa ko?
A gobe ne?
Gobe insha Allah.
Na yi tunanin yau ne ai.
A'a, gobe ne.
To, Allah ya nuna
To, me zaki ce ma masoya?
Babu abin da zan ce musu, sai dai in ce musu su zo.
Su zo kawai.
Idan suka zo za su ga komai.
Insha Allah.
Insha Allah.
Akwai capacity ke.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda su waɗanda suka karɓi Khadija Mai Numfashi ɗin a ƙasar Cote d'Ivoire suka ɗauke ta suka je restaurant domin su ci dinner, wato abincin dare. Sun yi haka ne domin su karrama ta kuma su nuna mata irin farin cikin da suke cike da shi domin yadda ta amsa gayyatar su na zuwa ƙasar Cote d'Ivoire ta gudanar da wasa don ta nishaɗantar da masoyanta da dai sauran abubuwa. Za ku ga za su ci abinci a restaurant ɗin, za su yi bidiyo. Daga nan kuma in suka gama cin abinci, za ku ga yadda za su kama hanya za su taho mazauninsu da suka kama wa ita Khadija Mai Numfashi ɗin. Sannan kada ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sababbin videos.
Eh, ga Mai Numfashi kuma kuna ganin ta, babbar yarinya ce wacce mai capacity. Kin gane mutane fa, irin dan kallon nan da yake shi yake ɗaukar wannan din, in ba haka ba Allah ya tsina. Kun ganta ko? Wannan dan kallon da take yi, wallahi shi yake fitar da ita, kun gane? Shikenan, ba damuwa, update. Bare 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 mu dan yi hoto ta yi trending. Zo mana kinga. Mai Numfashi. Karɓi ta nan mana. Eh, ba kya so ne? Karɓi mana. Gaskiya dai. Okay, to shikenan.
To jama'a, bidiyo na gaba kuma za ku ga yadda ake gudanar da shi wannan wasan wanda Khadija Mai Numfashi ta je har ƙasar Cote d'Ivoire domin ta gudanar da shi, ta nishaɗantar da masoyanta na ƙasar Cote d'Ivoire da dai sauransu. Za ku ga yadda suke yin performance ita da wani mawaƙi, shi ma mawaƙi ne dai a masana'antar Kannywood, ya yi waƙoƙi da dama. Za ku ga yadda su hau waƙoƙi kala-kala domin su nishaɗantar da masoyan nasu, sannan kuma su nuna musu soyayya su ma ta hanyar nishaɗantar da su da gudanar da performance na waƙoƙinsu da suka rera. Za ku ga yadda suke performance ɗin su biyu a kan stage, sai kuma masoyan nasu suna kallon su suna ta jin daɗi, suna musu bidiyo da dai sauransu. Sannan dai kada ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sabbin videos.
Baki ɗaya abin da na kawo muku a cikin bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshe. Yadda kuka ga aka yi wata hira da Asiya Chairlady a gidan rediyo, ta bayyana wa mutane cewa Adam A. Zango uban gidanta ne a masana'antar Kannywood, sannan kuma ya ba ta rawar gani domin ta hanyarsa ta samu ɗaukaka wadda tun ba a santa ba aka zo aka santa, sannan kuma ta sanadiyyar shi ta zama abin da ta zama, ta samu ɗaukaka a harkar rawa na ɓangaren waƙa kenan, ba na ɓangaren gala ba. Sannan kuma kun ga yadda aka masa wasu tambayoyi akan cewa idan misali ta yi aure, mijinta ya ce zai ba ta jari ta bar harkar waƙa, za ta daina? Sai ta bayyana cewa yes, za ta daina domin aure gaba yake da komai, kuma shi rufe ƙofa ne. Haka zalika kuma kun ga yadda aka mata tambaya akan cewa wa take so a masana'antar Kannywood ta ji tana son sa haka. Sai ta bayyana cewa ita gaskiya ba ta jin tana son mutum ba tare da shi ya fara cewa yana son ta ba da dai sauransu. Sai kuma kuka ga yadda jaruma Khadija Mai Numfashi ta je ƙasar Cote d'Ivoire domin ta gudanar da wasa na ƙarshen shekara domin ta nishaɗantar da masoyanta da dai sauransu. Kun ga yadda su inda suka gayyace ta suka karɓe ta, amma suka yi mata tarba ta musamman tun daga airport suka kai ta inda za ta zauna, wato mahallinta a hotel. Bayan nan kuma suka da daddare suka kai ta restaurant inda suka ci abinci domin su karrama ta su kuma nuna mata irin farin cikin da suke da shi na amsa musu gayyatar da ta yi na zuwa ta gudanar da wasa tare da wani mawaƙi wanda shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood. Kun ga yadda suka gudanar da performance domin su nishaɗantar da masoyansu na Cote d'Ivoire. So kada ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da ɗora sabbin bidiyo. Sannan mu tara a bidiyo na gaba domin ku ga abin da zan kawo muku.